Zaluncin nan wanda kusan mun mai da zalunci ba komai ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya shelanta mana na cewar wa malin zalimina min nasirin, azzalumai a ranar alkiyama ba su da wani mataimaki wanda zai taimake su a wajen Allah dangane da hana yi masu azaba. Ya kai ɗan uwa musulmi, ayoyin da suke ta gabata da hadisai na gargaɗinmu a kan shi dai zaluncin nan mu guje shi. Ya tabbata a hadisin da aka samu a wajen Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, latu'addunna al-huquqa ila ahliha yawm al-qiyama. A ranar alƙiyama manzon Allah ce lalle ne ku ɗinnan za ku ba da haƙoƙi, ko kuma lalle latu'addunna, lalle ne ku ba da haƙoƙi ila ahliha, zuwa ga ma'abuta haƙoƙin nan da kuka ɗauka nasu, ko kuka sata, ko kuka yi sama da faɗi, ko kuka shiga cikin dukiyar baitulmali, ko kuka yi ha'inci, ko kuka zalunci wancan, kuka ha'inci wancan, ko kuma kuka zo aka haɗa kai da ku aka zalunci al'umma. Lalle sai kun ba da haƙoƙin nan ila ahliha, zuwa ga ma'abuta haƙoƙin yawmal qiyamati, a ranar alƙiyama sai kun bayar da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, hatta yuqada, hadde za a yi isasi lishati ga akuya wadda wannan akuya take ma'abuciyar rishin ƙaho, lishatil ƙarna'i, ga akuya wadda take ainihin, ko kuma mina shatil ƙarna'i, daga akuya wadda take mai ƙaho. Akuyan da ke da ƙaho ta soki wadda ba ta da ƙaho, to sai an yi ƙisasi a ranar alƙiyama, sannan Allah ya ce su zama turkuwa. Shi ne har wannan lokacin kafiri zai ce, ya laitani, ya kai cauna, kuntu turaba, shi ma da na kasance turkuwa, da haka na fi so. In har akuya mara hankali da ta soki akuya wadda ba ta da ƙaho, za a yi masu kisasi. Idan aka yi kisasin, sai Allah ya ce ma akuya, a ce ma dabbobin nan su zama turkuwa. To ina ga ɗan adam da ya zalunci ɗan uwansa, ya fi ƙarfinsa ya zalunce shi, ko ko ya zalunce shi a cikin dukiya, ko ko ainihin shugaba ne ya yi zalunci a cikin baitulmali, ko ko wakilan shugaba ne da ya jingina masu wani haƙoƙi na su kula da shi, su ma suka shiga suka yi babakere da handama da babakere da cuta a cikin wannan. Naman su ya tsoro da haram, suka yi tumbi da haram, suke jin daɗi da haram na rayuwar duniya, to su kiyaye haɗuwarsu da Allah. Allah bai yahi zaluncin waɗanda suka zalunci al'umma a ranar alkiyama.